Ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna, muna godiya matuƙa sosai. Ga masu son ganin shirye-shiryen mu, da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Ta'alimul Muta'allim Ɗariƙar Ta'allum, wanda wannan shine darasi na 15 a cikin wannan littafi mai albarka. Za mu tashi a cikin fasulun fi ma yajlibu rizqa wa ma yamna'uhu. Fasali a cikin abin da yake janyo arziki, wa ma yamna'uhu, da kuma abin da yake hana shi. Fi ma yajlibu rizqa ana nufin dalilai da suke janyo samun arzikin, shine wa ma yamna'uhu, da kuma abin da yake hana shi. Wa ma yazidu fil umri, da kuma abin da yake ƙarawa a cikin shekarun mutum. Wa ma yanqusu, da kuma abin da yake tawaye wannan shekarun. Thumma la budda li talibil ilmi min al-quti. Malam ya ce sannan kuma babu makawa ga ɗalibin ilimi daga abin da yake abinci. Ma'ana ya nemi abincin da zai dinga ci da kuma abin da zai nemi abinci wanda zai ringa ciyar da kansa, domin da shi zai samu ƙarfi wajen wannan neman ilimin. Wa ma'arifati ma yazidu fihi, da kuma samun abin da zai ƙara a cikinsa. Wa ma yazidu fil umri, da kuma abin da zai ƙara a cikin shekaru. To ya san abin da zai ƙara a cikin wannan abin da yake neman abincin nasa. Wa ma yazidu fil umri, da kuma abin da zai ƙara a cikin shekaru. Wasihhati, da kuma lafiya. Liyatafarraga ɗalibul ilmi, domin ɗalibin ilimi ya baza ƙoƙarinsa, ma'ana ya shiri lissa'ai domin yin gaggawa ila gardihi, zuwa samun manufarsa. Wa fi kulli zalika sannafu kutuban, ya ce a cikin dukkanin haka an wallafa littafai. Fa'aurattu huna fa'aurattu hahuna ba'daha, ya ce a nan sai na kawo wani sashi daga cikinsu ala sabilil ikhtisar, akan hanya ta taƙaitawa. Abin da yake janyo arzikin kenan, da abin da yake hana samun arzikin, da abin da yake ƙara shekaru, da abin da yake raya wannan kai yake tawaye shekaru. Yace dukkan waɗannan an wallafa littafai, amma a nan na kawo wani sashi daga cikinsu ne akan hanya ta taƙaitawa. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce la yuraddu al-qadara illa du'a, ba wani abun da yake mai da ƙaddara sai addu'a. Ma'ana addu'a ita tana iya mai da ƙaddara, ta canja ƙaddara, shine la yuraddu du'a illa du'a, la yuraddu al-qadar illa du'a. Ba abun da yake mai da ƙaddara ya canja ta sai addu'a. In kana addu'a za a iya canja ƙaddararka daga kaza zuwa kaza. Wala yazidu fil umri illa albir, ba abin da yake ƙarawa a cikin shekaru face nagarta. Nagarta ita take ƙara shekarun mutum. Ana nufin wasu malaman suka ce za a ƙara a cikin ajalin mutum da arzikinsa A ƙara gwargwado a ciki. Saboda haka wasu kuma suka ce za a ƙara albarka ɗin ne a cikin wannan, wasu suka ce a'a, daga 30 zuwa 50 misali duk zai iya ɗaukar wannan. Allah ya ce yamhu Allahu ma yasha wa yasbit. Wasu kuma suka a'a, ba shekarun za a ƙara ba, albarkarsa za a ƙara. In shekara 30 ne za a baka albarkar shekara 60 misali. To shine wannan. Fa inna rajula la yahrumu rizqa, ya ce haƙiƙa mutum ana haramta masa arziki bizambi yusibuhu, saboda wani saɓo da yake aikata shi. Sabata bi hazal hadis, ya ce ya tabbata hadisi akan hakan, ma'ana hadisi ya tabbata akan hakan, annar tikabar zambi, cewa aikata saɓo sababun li hurmanin rizqi, dalili ne na haramta arziki, khususan alkazib, musamman ma ƙarya. Fa innahu yurisul faqra, domin tana gadar da talauci. Wa qad warada fihi hadisun khasun, ya ce haƙiƙa hadisi ya tabbata keɓantacce a cikinta ita wannan ƙarya ɗin. Wa kaza nawmu subha, haka ma baccin asuba, yin bacci bayan asuba yana haramta wannan arziki ɗin. Yamna'ur rizqa, yana hana samun arziki. Wa kasratun naumi, da kuma yawaita bacci, turisul faqra, yana gadar da talauci. Wa faqadil ilmi, da kuma rashin ilimi aidan kuma shi wannan yawaita baccin yana gadar da talauci da kuma rashin samun ilimi. Qala alqa'ilun, mai faɗa yake cewa sururin nasi fi lubisul libasi, sururin nasi fi lubusil libasi, farin cikin mutane yana cikin sanya kaya ne. Wa jam'ul ilmi fi tarkin nu'asi, amma tattara ilimi yana cikin barin bacci. Saboda haka kaga sai yake cewa yanda ake wajen tara ilimi shine wa jam'ul ilmi, tara ilimi fi tarkin nuhasi, yana cikin barin yin bacci. Ana nufin bacci ma'ana ta zahiri. In kana so ka tara ilimi, ka tattara ilimi, ka samu ilimi, to ana barin bacci, barin yin wannan yawan baccin. Wa qala ba'duhum, wani sashi daga cikin suka ce alaysa min al-khusrani anna layaliyan tamurru bila naf'in wa tuhsabu min umri. Yace alaysa min al-khusrani, shin baya daga cikin asara anna layaliyan tamurru, cewa darare su dinga wucewa bila naf'in, ba tare da amfani ba ko wani abun da zai amfanar, wa tuhsabu min umri, kuma ana lissafawa daga cikin shekaruna. Ai wannan asara ce. Tambaya yayi maka wacce ba ta buƙatar amsa. Shin baya daga cikin asara a ce darare suna wucewa kullum ba tare da wani amfani ba, kuma ana lissafawa daga abin da yake shekaruna? Wa qala akhar, wani daga cikin malamai ce qumil laila ya haza la'allaka tarshudu ila kam tanamul laila wal umru yanfadu. Yace qumil laila ya haza, kayi qiyamul laili ya kai wannan, la'allaka tarshudu, ta iya yiwuwa ka shiryu, ma'ana ka shiryu ka samu abin da yake kake nema. Ila kam tanamul laila, izuwa nawa ne kake yin bacci da daddare, wal umru yanfudu, alhalin kuma shekaru suna ƙarewa, suna wucewa, suna ƙarewa kenan. Shine ila kam tanamul lail, nawa ne, so nawa ne da yawa kana yin bacci, wal umru yanfudu, shekaru kuma suna ƙarewa, suna tafiya. To sai ya ci gaba da kawo abubuwan da suke gadar da talauci. Wannan mu uryanan, da kuma bacci tsirara, wal bawlu uryanan, da kuma fitsari tsirara. Shine mutum ya dinga fitsari inda yake wajen mutane, inda za a dinga ganin al'aurarsa. Shi ma wannan yana gadar da talauci. Wal aklu junuban, da kuma cin abinci a lokacin da mutum da yake da janaba. Wal aklu muttaki'an ala janbin, da kuma cin abinci a kishingiɗe akan gefe na dama ko na hagu, shine jamb.
Kana kishingiɗe haka ka dinga cin abinci ko wani abinci, shi ma yana gadar da talauci. Wata hawunu bi suqaɗil ma'ida, da kuma wulaƙantar da abin da ya faɗi daga cikin kaɓaki, shine abinci. Duk wani abin da kake ci na abinci idan ya faɗi ka wulaƙantar da shi ka ƙi ɗauka. Wanda hadisi ya tabbata cewa manzo Allah ya ce idan iza saqadat luqmatu ahadikum, idan loma ɗayan ku ta faɗi, sai manzo Allah ya ce ya ɗauke ta ya cire abin da yake dattin sai ya ci, kada ya bar ta ga sheɗan. To kaga Anas yasa sai yake ce maka wattahawunu bi suqa, ma'ana bi suqadatil ma'ida, da wulaƙantar da abin da ya faɗi daga cikin kaɓaki na cikin abinci. Ma'ana ka ɗauki wannan ba bakin komai ba ka jefar da shi. Ana magana akan abin da yake wanda in ya faɗi ba zai kwande mu gaba ɗaya ba, kamar misali gurasa, tunda kaga ba shi da wani ba abin da yake mai danshi danshi ba ne sosai. Kamar nama misali, kaga za ka iya ɗauka ka goge dattin ka ci. Amma abin da yake mai ruwa ruwa wanda ya lalace gaba ɗaya, in ba za a iya ɗaukarsa ba to wannan wani abu ne daban. Wa harqu qishril basal, da kuma ƙona ganyen albasa, shi ma yana gadar da talauci. Wa thawm ko wa thum, da kuma tafarnuwa, ita ma wannan me yake da suna wannan ganyen nata ko kuma ɓawon nata shine ƙishir ɗin. Ka ƙona ɓawon albasa ko ɓawon tafarnuwa. Wa kansul baiti bil mindil, da kuma share gida da hankici, duk shi ma yana kawo yana janyo abin da yake talauci. Sannan sai ya ce wa kansul baiti bil laili, da share gida da daddare. Wa tarkul qumamati fil baiti, da barin shara a cikin gida, shi ma wannan yana kawo talauci. Wal mashu quddamal mashayikh, da kuma tafiya a gaban malamai, shi ma yana kawo talauci. Wa nida'ul abawaini bismihima, da kiran iyaye guda biyun nan da sunansu, tsagwaron sunansu, Ahmad, Ibrahim, Khadija, irin haka. Domin wannan yana kore girmamawa a gare su, bai halatta ba, bai kamata ba ka kira su tsagwaron sunansu. To shi ma wannan yana gadar da talauci. Wal khilalu bi kulli khashabatin, da kuma sakaci da dukkan wani abin da yake itace, wannan kai katako ko itace, kowanne kenan ka dinga amfani da shi, shi ma wannan yana gadar da talauci. Wa ghaslul yadi biɗini wat turab, da wanke hannu da taɓo da ƙasa, shi ma yana daga cikin abin da malam ya kawo. Wal julusi alal atabati, da kuma zama akan dirka, ko ka ce irin abin da yake na ƙofa, dirka ƙofa kenan shine al'ataba. Dinga ake ce mata ko dinga ko menene, to irin wannan dai abin da yake shine wal julusu alal ataba, da zama akan bakin ƙofa shine ataba. Wattika'u ala ahadi misra'ayil bab, da kuma kishingiɗa ko kuma dogaro shine ittika, ka dogara ka jingina akan ɗaya daga cikin ɓangarorin tsagin ƙofa ɗin nan guda biyu, ɓangaren ta guda biyu ne, ga na dama ga na hagu. To irin dogara ɗin nan ka dafa haka ka dogara shine wattika'u ala ahadi misra'il bab, da kuma dogaro akan ɗaya daga cikin ɓangarorin ƙofa guda biyun nan, shi ma yana daga cikin abin da yake gadar da talauci. Watawaddu'u fil mabazar, watawaddu'u fil mabaraz, da kuma yin addu'a a cikin banɗaki, shi ma yana daga cikin abin da malam ya kawo.
Wal qiyadatu wa qiyadatu thawbi ala badnihi, da ɗinke kaya a jikinsa. Ma'ana idan za ka yi ɗinkin kaya ka dinga ɗinke su suna jikinka baka cire ba. To shi ma yana daga cikin abin da yake gadar da talauci, ɗinke kaya a cikin jiki. Wa tajfiful wajhi bisthawbi, da kuma busar da fuska da kaya. Shine misali tsane fuska da kayan da mutum yake na jikinsa, ko kuma wasu kaya ma da suke an ajiye su ana amfani da su. Shine tajfiful wajhi bisawbi, da busar da fuska ko tsane fuska da kaya. Wa tarku baitil ankabuti fil bait, da barin gidan gizo-gizo a cikin gida. Shi ma wannan yana jawo talauci. Wata hawunu bis salati, sannan da wulaƙantar da sallah, shi ma yana janyo talauci. Wa isra'ul khuruji min al masjidi, da gaggawar fita daga cikin masallaci ba'da salatil fajri, bayan sallar asuba. Wal ibtikaru fi zihabi ila suqi, da yin sammako a cikin tafiya zuwa ga kasuwa. Gaggawa da ta wuce kima ake magana. Amma dan gaggawa, manzo Allah yayi magana cewa an sanya albarka a cikin gaggawa ko sammako na al'ummarsa. Kamar misali a ce kana tafiya kana riga kowa, shine abin da ake magana. Kai ya zamto kai ne wanda kake riga kowa zuwa kasuwa. Sannan kai ya zamto kai ne ake barinka a kasuwar. Ya zamto ba a ringa riga ka ba, sannan kuma ba a barinka a can. Shine wal ibtikaru fi zihabi ila suq, da yin sammako a cikin tafiya zuwa ga kasuwa. Wal ibda'u fi ruju'i, kamar da na faɗa. Sai ya ce da kuma a jinkiri wajen dawowa daga ita wannan kasuwa ɗin. Shine wal ibda'u fi ruju'i min. Wa shira'ul kusairatil khubzi, da kuma siyan gutsurarrun da take da suna gurasa. Gurasar da take gutsurarru gutsurarru ƙanana ƙanana. Siyan su shi ma yana daga cikin abin da malam ya kawo. Min al-fuqara'i, daga wajen talakawa, as-su'al, masu roƙo, ka sai wannan ƙananan gurasa wacce take ƙasƙantacciya daga wajen talakawa wanda suke masu roƙo, mabarata kenan. Wa du'a'u sharri alal waladi, da kuma addu'ar sharri ga ɗa ko akan ɗa. Shi ma yana daga cikin abin da yake janyo wannan talauci ɗin. Wa tarku takhmiril awani, da kuma barin rufe mazubai, kamar misali botiki ko baho ko duk wani awani dai, ko kwano ko kofi, a dinga barinsu a buɗe yana janyo talauci, musamman da daddare ake magana, a dinga barinsu a bubbuɗe, cututtuka ma suna shiga a lafiyance. Shi yasa aka ce wa tarku takmiril awani, da barin rufe mazubai, duk wani mazubi a dinga barinsa a buɗe, shi ma yana daga cikin abin da malam ya kawo. Wa idfa'u siraji bin nafasi, da kashe fitila da numfashi, ma'ana ka dinga busa haka idan za ka kashe fitila, maimakon ka sa hannu ka bushe haka ko ka doke ko ka sa wani abu tsumma haka ka hure ta. To shine da hure fitila da kashe fitila da numfashinka. Kullu zalika yurisul faqar, malam ya ce dukkanin waɗannan suna gadar da talauci. Urifa zalika bil athar, an san hakan a cikin dalilai, a cikin hadisai, shine athar. Wa kazal kitabatu bil qalamil ma'qudi, ya ce haka ma yin rubutu da alƙalami ko fensir ko biro wanda yake ɗaurarre, wanda aka ɗaure shi. To saboda haka sai ya zamto Wallahu alam, yana nufin cewa duk alƙalamin da aka ɗaure shi a jikin wani abu da zare da sauransu, to ba a rubutu da shi, sai dai wanda yake tsagwaransa shi kaɗai za ka iya ɗauko shi ka yi rubutu da shi. To shine abin da ake nufi. Wal imtishatu bi mashdin munkasirin, da kuma taje kai da kum ɗin da yake karyayye, shine dukkan wani kum ko mataji wanda ya kakkarye, taje kai da shi, shi ma yana daga cikin abin da malam ya kawo. Wa tarku du'a'i bil khairi lil walidain, da barin yin addu'a ta alkhairi ga iyaye guda biyun nan, shi ma yana daga ciki. Wa ta'ammumu qa'idan, da yin rawani a zaune, shine mutum ya ringa naɗa rawani ko sanya rawani a zaune, shi ma yana daga cikin abin da malam ya kawo. Sannan sai ya ce wata sarwulu ƙa'iman, da kuma sanya wando a tsaye, shi ma yana daga ciki. Wal bukhulu, da ruwa, shi ma yana daga cikin abin da yake gadar da talauci. In baka kyauta zaka zauna cikin talauci kuwa. Sannan wa taqtiru, da abin da yake ƙanƙamo, shine karanta abu, rashin kyauta shine taqtir, ƙanƙame abu da rashin bayarwa, ƙanƙamo kenan. Wal israfu, da ɓarna, shi ma na daga cikin abin da yake in kana ɓarna abu kana wulaƙanta shi za ka rasa shi ko menene a rayuwa. In abinci ne, in ruwa ne, in kuɗi ne, in kana wulaƙanta su za a wayi gari wataran kana neman su ka rasa su. Israf kenan. Wal kaslu, da kasala, wattawani, da kuma jinkiri. Ba a son jinkiri akan duk wani abu da zaka aikata, ba a son sannu sannu, attawani kenan, jinkiri. Wata hawulu fil umuri, da wulaƙantarwa a cikin al'amura, ma'ana da wulaƙantar da al'amura, ko menene kada ka wulaƙanta shi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, istanzilur rizqa bis sadaqa, ku nemi saukar arziki ta hanyar yin sadaka. Ma'ana ana nufin ku nema ta yanda arziki zai dinga sauka a gare ku, zai dinga ƙaruwa, zai dinga ƙaruwa ta hanyar yin sadaka. To shine istanzilu arrizqa bis sadaka, ku nemi saukar arziki ta hanyar ba da sadaka, yin sadaka, yin sadaka. Wal bukuri mubarakun, sannan sammako abu ne da aka sanya masa albarka. Ma'ana kamar yadda na faɗa ɗazu, sammako wajen zuwa kasuwanci, a ringa fita da wurwuri, da wurwuri, ba wai kuma can ya zamto kai ne na farkon ba, a'a, a dinga kwatanta sammako ɗin. Duk abin da za ka yi shi, ko da ba da safe ba ne, ya zamto kana 'yan sahun farko-farko, inda safe ne, inda rana ne, inda daddare ne, in kara ko menene in za ka yi, ya zamto kana zuwa a farko-farko, shine bukur, sammako. Ka a dinga barinka a baya, za ka zamto koma baya kuwa. To shine wal bukuru mubarakun, sammako an abu ne da aka sanya masa albarka. Yazidu fi jami'in ni'ami, yana ƙarawa a cikin dukkanin ni'imomi, khususan fi rizqi, ya ce musamman ma a cikin arziki. Wa husnul khatti, da kuma kyautata rubutu, min mafatihin rizqi, yana daga cikin mabuɗan arziki. Kyautata yin rubutu, idan za a rubuta abu a kyautata da kyau. Sannan wa basdul wajhi, da sakin fuska, shine a yi bushasha da kuma annashuwa idan an ga wani. Shine dama aka ce shi ma yana daga cikin sadaka dama. Shi ma shine basdul wajhi, sakin fuska. Wa ɗibul kalam, da kuma daɗaɗa zance. Idan za ka yi wani, kai masa magana mai daɗi. Yazidu fil hifzi, yana ƙarawa cikin hadda. Wannan ya dawo abubuwan da suke ƙara hadda kenan aka juya kansu, maimakon abubuwan da suke gadar da talauci, to su kuma waɗannan suna ƙara hadda da riƙewa. Wa rizq, wa ɗibul kalami yazidu fil hifzi wa rizq, Daɗaɗa zance yana ƙarawa a cikin hadda da kuma arziki. Wa anil Hasan bin Ali radiyallahu anhuma, daga Hasan ɗan Sayyidina Ali, Allah ya ƙara da a gare su, yace kansul fina'i wa gasulil ina'i majlabatul gina. Na farko sai ki cewa kansul fina'i, share fili, musamman filin gida haka. To shine sai suka ce kansul fina ana nufin share gaban gida da duk wani fili da yake na gida, ko daga ciki ko waje, shine kansul fina ɗin, fili haka na gaban gida. Wa gasulul ina'i, da wanke ƙwarya ko duk wani kwano, majlabatul gina, wannan suna janyo wadata, suna kawo wadata. Wa aqwal asbabil jalibati lirrizqi, yace mafi ƙarfin dalilan da suke janyo arziki, wa iqamus salati, da tsaida sallah, bitta'zimi, da girmamawa, wal khushu'i, da khushu'i nutsuwa kenan, wa ta'dilil arkani, da kuma daidaita rukunai, su ne gaɓɓai. In za a yi sallah ɗin, to a daidaita gaɓɓan da suke, in za a yi ruku'i, in za a yi sujada. Wasa'iri wajibatiha, da dukkanin wajibanta ita sallah ɗin, wa sunaniha, da sunnoninta, wa adabiha, da ladabanta. To wannan su ne aqwa asbabil jalibatil rizqi, mafi ƙarfin abin da suke janyo arziki shine akwai tsaida sallah ta hanyar girmamawa da kushu'i da kuma daidaita a gaɓɓai da dukkanin wajiban sallah da sunnoninta da ladabanta. Wa salatu duha, da kuma sallar walaha, fi zalika, shi ma yana daga cikin haka. Ma'arifatun mashhuratun, wannan abu ne da aka san shi a shahare, ma'ana abin da ya shahara, saboda ya tabbata Allah maɗaukin sarki a cikin hadisi ƙudisi, hadisin Abi Huraira, aka ce ya kai ɗan adam, ka yi raka'a guda huɗu a farkon yini, zan isan maka ranar ka baki ɗaya. Shine sallar walaha, kamar da hadisai suka zo. Idan mutum ya raka'a huɗu, to Allah zai isan masa yininsa, duk wani abin da yake nema na arziki ne, na taimako ne, na wane ne, Allah zai isan masa. To shine ma'arifatun mashhura, wannan abu ne wanda aka san shi a shahare, ma'ana shahararre. Wa qira'atu suratul waqi'ati, da kuma karanta suratul waqi'a, idza waqa'atul waqi'a, khususan bil layli, musamman da daddare, waqatan naumi, lokacin bacci. Wannan duk ba za mu yi maganar takhriji da ingancin hadisi ba, duk da akwai hadisan da malamai suke gani cewa akwai wanda ba su inganta ba ko suna da rauni. To amma nan duk babun falala ne dai kawai ake kawowa, ba a buƙata a ce wannan hadisi ne da ifi ko wannan mai rauni ne ko wannan kaza ne. To abin da dai malam ya kawo muke karanta, da karanta suratul waqi'a musamman lokacin yin bacci, wa qira'atu suratul mulki, da kuma karanta suratul mulki, shine tabarakal ladzi biyadihi mulk, wal muzammil, da kuma suratul muzammil, ya ayyuhal muzammil kenan, wal laili iza yaghsha, da kuma wal laili iza yaghsha, wa alam nashrah laka sadrak, da kuma karanta alam nashrah laka sadrak, wa hudurul masjidi qabla al-azan, da zuwa masallaci kafin kiran sallah. Duk wannan yana daga cikin abin da suke janyo hadda da arziki. Wal mudawamatu ala tsahara, da kuma dawwama akan tsarki. Aka ce mudawamatu ala tsahara, dawwama akan tsarki, zama da alula kenan. Wa ada'u sunnatul fajri, da gabatar da sunna ta alfijir, sunna asuba, shine raka'atai alfajr da ake yi, rak'o'i guda biyun nan kafin sallar asuba. Wal witri fil baiti, da yin sallar wutri a cikin gida. Wa Allah ya takallamu bi kalami duniya ba'dal wutri, da kuma kada yayi magana da zance na duniya bayan yayi sallar wutri.
Wala yuksiru mujalasatan nisa, kada ya yawaita zama da mata, illa inda alhaja, sai dai yayin buƙata. Wa Allah ya takallama bi kalami lagwin, sannan kada ya dinga magana zance wanda yake na lagau, yasasshen zance mara amfani, gairi mufidin, wanda ba shi da fa'ida, lidinihi, ga addininsa, wa duniyahu, da duniyarsa. Ƙila an ce manishtagala bima la ya'anihi, dukkan wanda ya shagaltu da abin da bai shafe shi ba, da abin da ba shi da muhimmanci a gare shi, ya futuhu ma la ya'ani, to lallai zai kuɓuce masa abin da ya dame shi, ma'ana abin da yake muhimmi a gare shi. Shine manishtagala bima la ya'ani, dukkan wanda ya shagaltu da abin da bai shafe shi ba, abin da bai himmantu, ma'ana bai kamata a ce ya himmantu da shi ba, to ya futuhu ma la ya'ni, zai tsere masa abin da yake ya shafe shi, zai rasa abin da ya shafe shi. Wa qala a buzurjam buzu ma'ana Buzurjamhir, wani suna da aka ce Buzurjamhir, yake cewa iza ra'aita ar-rajula yuksiru al-kalama, idan ka ga mutum yana yawaita zance, fastaqin bi jununihi, kayi yaƙini da haukansa. To lallai ka tabbatar da cewa kayi yaƙini wannan mahaukaci ne. Wa qala Aliyun karamallahu wajhahu, Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake cewa idza tamma al-aqlu, idan hankali ya cika, na ƙasal kalamu, to zance sai karanci. Duk wanda kaga yana karanta zancensa, to lallai yana da cikakken hankali. Wanda yake yawaita zance da hira da magana da ba ƙaidi, to wanda yana da matsala hankali. Wa qala al-musannif, mawallafi yake cewa ittafaqa li fi hadha ma'ana, yayi ittifaqi a gare ni a cikin wannan ma'ana. Yace idza tamma aqlul mar'i qalla kalamuhu, idan hankalin mutum ya cika, to zancensa zai yi ƙaranci. Wa aiqana bi humqi, ma'ana wa aiqana bi hukmi bi humqil mar'i in kana muksira. Wa aiqana bi humqil mar'i, kayi yaƙini da wautar mutum, in kana muksiran, idan ya kasance mai yawan magana. Ma'ana ana maka magana cewa kayi yaƙini da cewa lallai duk wanda yake yawaita magana, yake yawaita zance, to kayi yaƙinin da cewa wannan wawa ne, wannan mahaukaci ne. Wa qala akhar, wani daga cikin malamai yake cewa annuduku zainun wasukutu salamatu, furta zance dai ado ne, wasukutu salamatu, shi kuma shiru kuɓuta ne. Fa iza nadaqta fala takun muksiran, ya ce idan zaka furta zance, to kakka kasance mai yawan magana, kakka kasance mai kaiwa matuƙa wajen yin magana. Ma in nadimtu ala sukuti marratan, ya ce ba na yin nadama akan shiruna guda ɗaya. Walaƙad ko kuma nadamar da nake yi akan shiru da na yi guda ɗaya, walaƙad nadimtu alal kalami miraran, ya ce to haƙiƙa nakan yi nadama akan magana da yawa. To shine ma in nadimtu ala sukuti maratan, ba na yin nadama ko kuma ba na yin nadama akan wani shiru da na yi guda ɗaya kamar yadda nake nadama akan zance da na yi shi da yawa. Wannan shine abin da yake nufi da wannan baitin. Duk nadamar da zan yi a ce na yi shiru sau ɗaya ba ta kai nadamar da zan yi ta akan zancen da na maimaita shi, na maimaita shi, na yi shi da yawa ba. Saboda munin abin da ake samu akan wannan shine ma in nadimtu ala sukuti maratan, ba na yin nadama akan shiru na guda ɗaya. Walaƙad nadimtu alal kalami mirara, ya ce haƙiƙa na yi nadama akan zance da yawa. Wa mimma yazidu fi rizqi, yana daga cikin abin da yake ƙarawa a cikin arziki, an ya ƙula kulla yaumin, ya faɗa a kowace rana, badan shiƙaƙil fajr, Bayan bullowa alfijir, ila waqti salati, zuwa lokacin sallah, lokacin da alfijir ya keto, bullowa ta farko kenan kafin a yi sallah asuba, to sai ya dinga karanta wannan addu'o'i kamar yadda ya faɗa har zuwa lokacin sallah asuba. Subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, astaghfirullah wa atubu ilai, mi'ata marra, ya faɗi so 100. Wa an yaqula, sannan ya ce la ilaha illallahul maliku alhaqqul mubin kulla yaumin, ya ringa faɗa kowace rana, sabahan wa masa'an, safiya da yamma, mi'ata marratin, so 100. Wannan da ana magana akan shi falala ya kawo. To amma wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mafi alkhairin shirya shine shiryar manza Allah. Duk wani zikiri da bai zo a sunna ba, bata tabbatar da adadi kaza ba, wannan a nisance shi, shi yafi. Wa an yaqula ba'da salatil fajri, sannan ya faɗa bayan sallah asuba, kulla yaumin, kowace rana, alhamdulillahi wa subhanallahi wa la ilaha illallah salasan wa salasina marra, 33. Wa ba'da salatil maghrib aidan, da kuma bayan sallar magriba kuma dai. Wa yastaghfirullah 40 marra, ya nemi gafara Allah, istighfari kenan, su 40, ba'da salatil fajri, bayan sallar asuba. Wa yuksiru min qawli la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan dama haka ne, ya yawaita yi faɗan la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Dama kanzul janna kenan, taska aljanna kenan. Manzo Allah ya faɗa la haula wala quwwata illa billah, yawaita yinta, yawaita yinta ba ƙaramin zikiri ba ne. Wa salatu ala nabi, da kuma salati ga annabi, shi ma yana da kyau ya yawaita salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqulu yawmal juma'a 70 marra, ya faɗa a ranar juma'a su 70 wannan salatin. Dama hadisi ya tabbata cewa a manzo Allah yana yawaita yin salati ranar juma'a da daranta. To haka aka so kai tai ba adadi, kai tai. Manzo Allah yana yin istighfari, aka ce so ɗaya, so 70 ko so 100 ko sama da 70 a zama ɗaya. To wannan shine Allahumma aghnini. To shine wa yaqulu yawmal juma'a 70 marra, wannan zikirin yake nufi kenan. Ya faɗa su 70 ranar juma'a, ya ce Allahumma aghnini bi halalika an haramika waqfini bi fadlika amman siwak. Addu'ar bashi ce ko, kamar yadda ya tabbata in bashi mutum ya masa yawa sai ya yawaita wannan zikiri. Allahumma ghnini, Allahumma ghnini bi halalika, wa Allahumma aghnini kai bi halalika, Allah ka wadatar da ni da halal ɗinka, an haramika, akan haramun ɗinka, abin da ka haramta kin. Waqfini bi fadlika, isan mun da falalarka, amman siwa, akan wanda yake saɓaninka. Wa yaqulu hadha thana kulla yawmin, sannan ya faɗi wannan yabo a kowace rana, wa lailatin, da dare. Anta Allahul azizul hakim, antal malikul quddusu, anta Allahul halimul karim, anta Allahul khaliqul khairi wa shar, anta Allahu khaliqul jannati wan nar, alimul ghaibi wash shahada, alimus sirri wa akhfa, anta Allahul kabirul muta'al, anta Allahu khaliqu kulli shay wa ilayhi ya'udu kulli shay'in, anta Allahu dayyan. Ad-dayyanu shine wanda yake mai hisabi, shine anta Allahu dayyanu yawmil dini, kai ne Allah wanda yake mai hisabi ranar sakamako. Lam tazal wala tazalu, baka gushe ba sannan ba za ka gushe ba. Anta Allahu la ilaha illa anta, anta Allahu al-ahadus samadu, kai ne Allah wanda yake ɗaya ɗaya wanda ake nufi da buƙata. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Anta Allahu la ilaha illa anta ar-rahmanur rahim. Anta Allahu la ilaha illa anta al-malikul quddus salamul mu'minul muhaimin. Al-muhaimin shine wanda yake mai shaida. Al-muhaimin kenan, wanda yake kula da ayyukan bayi, yake lura da su da iliminsa da komai. Muhaimin kenan, wanda kuma zai ba da shaida akan ayyukansu. Al-azizul jabbarul mutakabbir, la ilaha illa anta al-khaliqul bari. Al-bari shine mahalicci. Anta La ilaha illa anta al-khaliqul bari'ul musawwir lahul asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwa al-azizul Hakim. Sannan sai ya ce wa mimma yazidu fil umri, zai dawo wannan kin. Yana daga cikin abin da yake ƙarawa a cikin shekaru albirru, shine nagarta, kyautatawa, kyauta, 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 ihsani. Ai ta yawan mutane ihsani da kyautata musu da mutunta su da kyauta, shine albirru. Wa tarkul aza, da kuma barin cutarwa, duk abin da zai cutar da musulmai ka bar shi, wannan yana gadar da yana ƙara shekaru. Wa tawqiru shuyukhi, da kuma girmama malamai, shi ma wannan yana daga cikin abin da yake ƙara shekaru. Wasilatur rahim, da sadar da zumunci. Dama ya tabbata wanda yake so man yuhibbu an yubsada lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi asrihi falyasil rahimahu, haka manzo Allah ya ce, wanda yake so a yalwata a cikin arzikinsa, a jinkirta a cikin tsatsansa, shine shekarunsa, to ya sadar da zumunci. Wa an yaqula hina yusbihu, sannan ya faɗa lokacin da ya waye gari da asuba, wa yumsi, da lokacin da ya kai yammaci, kulla yaumin, kowace rana, salasa marratin, su uku, subhanallahi mil almizan wa muntahal ilm wa mablagar rida wa zinatal arshi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar mil almizan wa muntahal ilm. Aka ce mil almizan shine cika, ma'ana cikin mizani, wa muntahal ilmi, da kuma ƙarshen ilimi, wa mabalagar rida, da kuma ma'ana ma'isar rida, ma'isar yarda, kaiwa matuƙa ta yarda, wa zinatal arsh. Wa an yahtariza an qadi'il ashjarir raqaba, sannan ya ce nisanci yanke bishiyu wanda suke ɗanya, wanda suke ɗanyu. Ana nufin yana daga cikin abin da yake tasbihi ga Allah, domin Allah ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. To in dai ba da buƙata ba, sai ce illa inda darurati, sai dai a lokacin buƙata. To a nisanci yanke dukkan wasu bishiyu wanda suke ɗanyu, sai dai inda buƙatar datse su ko yanke su, domin su ma suna tasbihi ga Allah ne. Ko me da kasa yana tasbihi ga Allah, an ka yanke ka kashe su kenan, sun daina tasbihi ga Allah. Wa isbagul wudu'i, da kuma kyautata alula, shi ma yana ƙara shekaru. Wa salatu bit ta'zim, da kuma yin sallah da girmama. Sannan sai ce wa qiranu bainal hajji wal umra, da kuma haɗa tsakanin hajji da umara, shine kayi kirani kenan a aikin hajji, bayan kayi umara ka zo kayi aikin hajji. Wa hifzu sihha, da kuma kiyaye lafiya. Wala budda min an yata'allama shay'an min at-tibbi, ya ce babu makawa da ya koyi wani abu daga cikin likitanci, ilimin likitanci, ko dan lafiyarsa. Wa yatabarraku bil asaril waridati fi dubbi, sannan kuma ya nemi albarka da wasu asar, su ne musamman hadisai da suka zo fi dubbi a cikin ɓangaren abin da ya shafi ilimin likitancin. Shine ya ce wa yatabarraku bil asaril waridati fi dubbi, ya nemi tabarruki da hadisai wanda suka zo a cikin ilimin likitanci, allati jama'aha, wanda ya tattara su a Sheku al-Imamu Abul Abbas al-Mustaghfiri radiyallahu anhu fi kitabihi, a cikin littafinsa wanda ake ce masa al-musamma, wanda ake ambatansa bi Dibbin Nabawi. Yana da kyau a karanta shi, Dibbin Nabawi. Yajiduhu man yatlubuhu, duk wanda ya neme shi zai same shi. Walhamdulillahi, dukkan godiya ta tabbata ga Allah ala tamami, akan cika wannan littafi. Wa sallallahu, Allah kai tsira ala sayyidina, abu sa shugabanmu Muhammadin, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, abdalur rusuli, mafificin manzanni, alkiram, masu girma, wa alihi, da iyalansa, wa sahabihi, da sahabbansa, al'aimatul alam, jagororin da suke masana, alamar duhuri, a bisa wucewar zamaninnika, wata aqubil ayyam, da kuma canje-canjen ranaku.
Shine canjin ranaku, wannan su zo su wuce, wannan su zo su wuce, sai ce amin. Wannan shine a taƙaice wannan littafi mai albarka na Ta'alimul Muta'allim Dariqat Ta'allum. Amma akwai wasu baituka, mun samu dama za mu karanta su insha Allah a cikin shuruh da aka kawo a cikin sharhi wanda babu a cikin ƙaramin littafi, amma akwai shi dai akwai a cikin sharhihika na wannan littafi mai albarka. An muka zo insha Allah za mu kawo wasu, za mu karanta su insha Allahu tun daga farkon wannan littafi har zuwa yau ƙarshen sa. Abinda na karanta daidai Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya, wanda na yi kuskure Allah ka yafe mu ni da ku baki ɗaya. Za ta iya an samu tuntuɓar harshe wajen fassara wani abun ban kula ba, to ko da wani ya fahimta sai ya sanar da ni. Wani lokacin akan iya samu sai daga baya in na ji ina sauraron audience sai in ji na fassara waje kaza ba daidai ba. To kaga duk wanda ya fuskanci wannan sai ya tambaya ko ya magana akai. Akan iya samun wannan, hankalinka duk bai kawo ga fassara wani abun ba, kana can kana wani tunanin ka fassara wani abun. Ana iya samun wannan, ɗan adam ne, ana iya samun wannan, ba wai dan ganganci ko dan kaza ba, a'a wani lokacin mantuwa ko kuma lokacin hankalinka ya tafi ko wata kalma ta zo maka ma ka fassara amma kuma ba ita kake nufi ba. To Allah ka sa mu dace dai. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.